Zara kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 12 mun tsaya ne a inda bayan an kawo Zara ta zo ta gama ta ƙudundune ta yi bacci tana addu'ar kada Ahmad ya dawo ɗakinta. Yayin da ya shigo ta ji an fara hura mata iska a kunne. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Cikin bacci ta ji yana hura mata iska cikin kunne. Zuwa can kuma ya kama belan da ake sanya yari ya soma tsotsa. Saƙon ya soma tasiri a jijiyoyin jininta, amma ba ta son ta motsa ya gane ta farka. A sannu ya zuge zip ɗin gaban riganta ya sauke hannayensa saman boobs ɗinta ya matsa su kaɗan. A tare suka sauke ajiyar zuciya. Dariya ya saki tare da sakar mata kiss a wuya. Cikin kunnenta ya zura harshensa, ta yi zullo za ta ƙwace jikinta, ya riƙe ta gam. "Sweetheart, ba zan cutar da ke ba," ya furta a hankali. Magana take son yi amma bakinta ya yi mata nauyi. Wasa ya soma yi da sassan jikinta. Rawa jikinta ya soma, ta ƙanƙame shi ta soma ƙwalla. "Calm down dear. In ƙyale ki ko?" Gyaɗa kai ta yi tana ƙara shigewa jikinsa. "It's okay, to mu yi bacci." Sake ƙanƙame shi ta yi, boobs nata na gogon chest nasa. A haka ta soma sauke numfashi cike da natsuwa, alamar baccinta ya soma nisa. Shi kam fuskarta ya tsira wa idanu cikin dim light, yana mai jin wani sanyi yana ƙara kwarara cikin saƙo da lungun cikin zuciyarsa. "Alhamdulillah," ya furta tare da haɗe bakinsa da nata. Bacci mai daɗi tare da kwanciyar hankali suka shaƙa. Kaɗan ya rage Ahmad bai rasa jam'in sallar asuba ba. Yana hanyar dawowa daga masjid ya sami emergency call. A gaggauce ya shiga ya nufi ɗakinta, ya same ta kwance saman sallaya. Bacci ya kuma ɗaukanta. Gajeren note ya aje mata saman bedside drawer. Ya matsa ya sunkuya ya manna wa lips ɗinta kiss. Ta motsa ta koma rubda ciki. Cak ya ɗauke ta ya maida ta saman bed, ya juya tare da ficewa da sauri yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu. Birintin Najiba da Nabihat su suka tada ita. Tsira musu idanu ta yi suna ta kokawan buɗe mata drawer sun kasa. Gyaran murya ta yi suka juyo a razane, sai kuma suka ruga suka rungume ta. Suka ƙyalƙyale da dariya. Shafa kansu ta yi, idanuwanta na kan agogon bango, ƙarfe 10:15. Miƙewa tsaye ta yi da su. "Tun yaushe kuka zo?" Ta ce da su tana mai shafa suman kansu. "Yanzu muka zo, kuma Mommy bata san mun zo ba don ta ce kada mu zo, wai za mu dame ki da sassafe. Mu bari zuwa yamma, sai muka taho. Shi ne muka yi mata wayo muka ce mata gurin Hajja za mu, muka tsere abinmu." Uhum, Najiba sarkin surutu. "To me kuke nema a drawer?" "Chocolate," Nabihat ta faɗa da sauri. "Oh, ka ji man kwaɗayayyun yara dai." Dariya suka ƙyalƙyale da shi har da tafawa. Murmushi ta yi tana mamakin wayansu. Falo ta fito da su ta zauna saman cushion ta ce, "To ku jira ni in fito wanka sai mu yi breakfast ko? Don na san ba ku ci komai ba. Ni dai na kurɓa tea sau ɗaya ko na bi?" "Eh, Naji ta sha tea ɗan mitsitsi, amma ni kam na sha da yawa abina." "Ok tam, ku jira ni in fito yanzu, kun ji yaran kirki? Banda ɓarna kuma." "Tam Mommy Z." Suka haɗa baki wurin faɗa. "Good yarana." Bedroom ta koma ranta tas don ganin yaran masu sanya ta nishaɗi. Masu sanya ta nishaɗi. Wanka ta yi ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani. Sai ƙamshin perfumes take masu daɗi jikinta ke fitarwa. Samun yaran ta yi har sun yi powering TV sun natsu suna ta kallon cartoon. Rigima ba nema ba su Nabihat, "To oya, come and eat your food." Da gudu suka nufo dining bayan sun gama karyawa suka koma wurin kallon su, ita kuma ta nufi kicin ta wanke kayan da suka ɓata tare da gyara abin da ba a rasa ba a kicin ɗin. Sannan ta koma falo ta gyara ta kunna turaren wuta ya ɗau ƙamshi. Bedroom ɗinsa ta shiga, shi ma ta gyara ko'ina ya yi fes, sannan ta koma nata ta gyara, sai a lokacin ta lura da fefan da ya bar mata. "Sweetheart, kiran gaggawa ya same ni a hospital. Na tafi. If you wake up, please take good care of yourself for me. I love you with all my heart.
Without limitation. Smile ta saki ta zauna gefen bed ɗin. "I love you too, my soul, my heartbeat." Har Magrib tana tare da su Najiba, don ko da Anty Zainab ta aiko ɗaukan su, ƙin ba da su ta yi saboda sun ɗebe mata kewan zaman kaɗaici sosai. Umma ta kuma aiko musu da supper kamar yadda ta aiko musu da breakfast tare da lunch. Sai bayan sallar isha'i Ahmad ya dawo duk a gajiye. Ita ta taimaka masa ya yi wanka, ya ci abinci, suka zube a falo suna kallon labarai. Janyo ta yi jikinsa, idanunsa suna kan boobs ɗinta. Duk da ba wai shiga mai jan hankali ta yi ba, sanye take da ɗinkin doguwar rigar shadda. Amma tun da ya dawo yake binta da kallo, musamman boobs ɗin nata da suke burge shi tare da tado masa da sha'awa. "My star, ya zaman kaɗaici?" Ya furta hakan yana mai wasa da zaren gaban rigar nata. Hakan kuma ya bashi daman shafar boobs ɗin nata a sannu. Rintsa idanunta ta yi jin wani yar-yar da ke zirya mata har cikin ƙwaƙwalwanta. Kallonta ya yi ya saki dariya mai sauti. Tura baki ta yi tare da ɗauke hannunsa. "Sweetheart, ban labari, dawa dawa suka zo miki hira da na fita?" Ɗan janye jikinta ta yi, kanta a ƙasa ta amsa. "Babu kowa sai su Najiba kaɗai. Su ma ba da sanin mominsu suka zo ba." "Ayya, sorry my dear. So I will be with you and to prove you how much I love you, baby." Yaya Hero, hutun kwanaki 2 ai ba wani hutu ba ne a matsayinka na ango. "Oh, really? Kuma fa haka ne. Gani kuma ƙaton tuzuru ba?" Siririyar dariya ta ja, ta saki ta ja baya da hanzari. "Yarinya, ai yau sai kin sanar da ni waye tuzuri, sannan zan bar ki ki yi bacci." "Sorry yaya, ni ban ma san me kalmar tuzuru ke nufi ba, na dai yanka ne kawai na faɗa maka." Tafi yayi kaɗan. "No, don't worry, I will tell you." "A'a, ban so, na yafe." "Ai kam baki isa ba yarinya." Ya miƙe tsaye, ta kwasa da gudu cikin room ɗinta. Ta murza key. Dawowa yayi ya kwanta saman cushion, sai smile yake yi. Abinka da wanda ya kwaso gajiya, tuni bacci ya sure shi. Vibration ɗin da wayarsa ke yi ya farko da shi. Picking ya yi ba tare da ya duba wa ke kiran nasa ba. "Hello, my dear, ya angwanci?" Sauke wayar ya yi ya kalli screen ɗin tukunna, sannan ya maida tare da amsawa a daƙile. "Lafiya sumul." Za ta sake magana ya yi saurin cewa, "Good night, Rahila." Idanu waje Rahila take bin wayar nata da kallo. Ta cije lips cike da takaici. "Na kusa saita maka zama kai da shegiyar matar taka soon." Ta furta tana mai kwanciya rigingine cike da jin buƙatar kasancewa da Ahmad ɗin. Brush ya yi ya canza kaya zuwa na bacci ya nufi ɗakinta. Zaune ya same ta bakin bed ta haɗe kai da gwiwa. Cikin hanzari ya ɗago kan nata, ta ko bige masa hannu ta miƙe tsaye. "Ka tafi wurinta yaya Hero, na bar mata kai." Ta ce cikin ƙaraji gami da sakin kuka. "Ke, me haka? Ban san shirme fa kin sani." "Mele ne," ta amsa cikin tsiwa. Wani fusgo ta yayi ya jefa saman bed. Ta zabura da saurinta ta sauka ta riƙe ƙugu. "Ni kam ka daina taɓa min jiki wallahi tam." Matso ta ya soma yi fuska a haɗe, ta soma ja da baya. Cikin zafin nama ya finciko ta ya manna a ƙirjinsa ya matse ta da kyau. Ihu ta ƙwalla ya kamo ta. Bakinta ya haɗe da nasa, lalubo harshenta yana manna wa cizo da ƙarfi ya kuma hana ta yadda za ta yi kuka. Sai ma ƙara matse ta da ya gam. Sai da ya ga ta galabaita sannan ya sake ta ya fice ya barta tana ta kuka. Haska harshenta ta yi da fitilar wayarta ta ga har ya fashe yana fidda jini kaɗan. "Wallahi ban yafe ba, mugu kawai, kuma kamar Ummi ta ji gobe." "Maza tafi yanzu ki sanar da ita, kuma ban yi niyyar yi miki komai ba yau. Amma tun da kin raina ni zan nuna miki girma da muƙamina, wataƙila kya bambance kowa gaba yake da ke." Harara ta cilla masa. "Kuma Allah sai mai dubba ya ji kana yi min waya da mata a gida ehe." Dariya ya kubce masa ba tare da ya shirya ba. Jin inda zancen nata ya dosa, wato ta ji maganarsa da Rahila kenan. Shine ta haukace mishi haka. Aiki ja. Kulle ƙofar yayi tare da rage haske ya nufo inda take zaune saman stool. Bai jira komai ba ya janye zaren da ke ɗaure gaban nightwear ɗinta. Ta cikume rigar tana watsa masa wani kallo cike da tsiwa. Rintse idanunsa yayi ya fizge yaloluwar rigar ya wurgar. Bai jira komai ba ya sure ta zuwa bed. A zafafe yake aiwatar da komai yana jin yadda take kuka amma yayi kamar bai san tana yi ba.
Yaya Hero, ka bar ni don Allah, na tuba, ba zan sake yi ma tsiwa ba. Raina ne ya ɓaci na kasa dannewa. Please don't rape me. Lafiyayyen duka ya tallawa bakinta, ransa ya yi mugun ɓaci da jin kalmar rape a bakinta. Kuka mai ƙara ta saki tare da kokawan ƙwatan kanta, amma Ahmad ya nuna mata bambancinsa da ita, don da ƙarfi ya riƙa yin komai har ya cimma cikar burinsa. Duk kuwa da magiyar da ta yi ta yi masa bai sa shi ya sarara mata ba, sai da ya maida ta cikakkiyar mace. Ya kuma sami isasshiyar gamsuwa wanda bai taɓa tunanin da irinta a duniya ba. Kuka take yi ba ƙaƙƙautawa, kukan nata yanzu ya yi mugun tasiri a cikin ruhinsa, don jin saukansa yake yi har cikin jijiyoyinsa. Rintse idonsa na yayi ya janyo ta zuwa ƙirjinsa daga inda take cure ƙanƙame da jiki. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ya soma hura mata iska a hankali tare da shafar bayanta cikin sigar rarrashi. A sannu ta soma rage kukan har ta ɗauke sa duka, ta yi tsit sai ajiyar zuciya take ta jerawa. Amma hawaye bai daina zubowa ba don yana jin yadda suke ta jiƙa masa sumar chest ɗinsa. Cikin sanyin murya ya soma magana, "I'm so sorry heartbeat, my one and only, wallahi ban so bi da ke a haka ba. Allah ban yi niyyar kusantar ki yau ba, ko da a cikin satin nan ma ban kawo kasancewa ta tare da ke ba. Sai gashi tsiwar ki ta ja miki na bi da ke cikin ƙarfi, wataƙila ma kin ja na ji miki ciwo." Motsa kanta ta yi kaɗan ta gyara kwanciya a jikinsa. Kiss ya manna mata a goshinta sannan ya ci gaba da cewa, "Ra'ayina sai kin saki jikinki da ni sosai sannan komai ya afku. Amma sai gashi Allah bai nufi hakan ba. Allah ya yi miki albarka Zara. Allah ya ji ƙan Ammi da rahama. Ya saka wa su Abba da alkhairi. Ya ja kwanan dattijon kirki Modibbo. You really made my day. I found my happiness from you, Zara. Without you, I'm nothing. And without you, I'm no more. Please stay with me. Don't leave me because my happiness is with you, my wife. I love you so much, Zara." Amin, ta amsa cikin disasshiyar muryarta. Ya so tsarkake jikinsa a daren, amma Zara ta ƙanƙame shi ta hana shi motsin kirki. Dan da ya yi nufin tashi za ta saka masa kuka, ita a ganinta ƙarawa zai yi, shi yasa ta cikume shi gam. Cikin dabara ya zare jikinsa da asubahi ya gabatar da wankan tsarki ya ɗauro alwala sannan ya nufi masjid don samun jam'i. Tana jin fitarsa ta miƙe a hankali ta nufi bathroom. Ruwa masu zafi ta using sosai ta daure ta gasa private part ɗinta da ruwan, sannan hakan ya sa ta ji daɗin jikinta. Sai da gari ya soma haske sannan ya dawo. Samun ta yayi zaune saman sallaya ta kwantar da fuskarta gefen gado. Tsaye ya yi a bakin ƙofa yana mai jin tausayinta. Duk da ita ta janyo komai ya afku, amma ya san lallai shi ma ya gwada mata rashin tausayi. Gabanta ya iso ya sunkuyo yana mai kallon face ɗinta. Ya ga ashe bacci take yi a haka, ga hawaye ya bushe a kan kumatunta. Ya san kuka ta sha bayan ta idar da sallah. "Afwan, food of my soul, I won't force you like that again. In Allah ya so," ya furta cikin jimami. Shafo fuskanta ya a hankali ta yi firgigit. "Wayyo Amina!" Ta furta hakan cike da tsoro. "Relax, sweetheart. It is me, your darling." Kallonsa ta yi da kumburarrun idanunta, ya ɗage mata gira ta ko cillo masa harara tare da kau da fuska. Murmushi ya yi, hali zanen dutse, ya furta cike da nishaɗi. "Ni ka fice min a room, bacci nake ji." Ta faɗa hakan cikin shagwaɓa. "Tam, zan fita, amma sai kin sanar da ni dalilinki na kiran Amina." Kallonsa ta yi baki sake tana mamakin wai amminta ne yake wani ƙagewar cewar nasa. "Yes, she is my sweet mother. Don wurinta na taso, komai ita na sani kafin na gane Ummi ita ce ta haife ni. Kuma ko da na gana ba abin da ya canza akan kulawar da take bani, don ita ce mace ce mai tsananin kara da martaba zuri'ar Modibbo. Shi yasa da ta rasu an daɗe gidan bai dawo cikin walwalarsa ba." Ta furta cikin zubar hawaye. "Amin ya rabbal alamin," ya amsa yana mai share mata hawayen. Kama ta yayi ta miƙe ya zare mata dogon hijabin da ke jikinta tare da kwance zanin da ta ɗaura saman kayan baccinta sanda za ta gabatar da sallah. Saman bed ya hau da ita yana kallon ta cikin idonsa. "Ina kika kai bedsheet ɗin da ya ɓaci?" Kau da kanta ta yi ta maida gefe. Murmushi ya saki ganin yadda kunya ya dabaibaye ta ta kuma nuna ƙarara a idonta.
Zamewa ta yi ta kwanta tare da kulle idanun nata. Jallabiyar jikinsa ya fidda shi ma ya kwanta ya rungume ta tare da ja musu bargo ya rufe su. A ɗan baccin da ya ɗauke ni ɗazu, na ga Ammi cikin kyakkyawar shiga, sai murmushi take yi min. Ta soma matsowa zuwa gurinta, ta riƙa ja da baya tana ci gaba da yi min murmushi, kuma ta ƙi yi min magana. Ina roƙonta da ta yi min magana na ji muryarta, shi ne ka zo ka katse mini mafarkina. Ta ƙarasa cikin kai mishi duka a ƙirji. Hannu ya riƙe ɗauke da murmushi. Ammi tana yin murna ne Zara ta zama babba. Girma ya kama ta, ta kusa zama uwar 'ya'yan Ahmadu Tuzuru. Sunna kanta ta yi cikin jikinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Shafo sumar kanta ya yi zuwa bayanta. My star, jikinki da zafi. Tashi ki sha ko da tea ne, sai na duba ki in ga me ya dace na yi miki. Lafewa ta kuma yi, ni ka bar ni, zazzaɓi ne kawai, kuma na san anjima zai sauka. A'a, dole fa ki tashi na duba ki, ko na ji miki ciwo ne ƙila. Ganin ba zai ƙyale ta ta yi baccin ba, ya sa ta samu ta kaiwa kumatunsa wawan cizo, aikan bai san sanda ya ƙwalla ƙara ba. Ta ƙyalƙyale da dariya cikin dusasshiyar muryarta ta ce, "Wanwan kenan. Malam, ni a harshe ka yi min, ni kuma na maka a kumatu. Dama ramfo na yi maka, ina haɗa plan ɗin yadda zan rama ne." Shafo wurin ya yi ya ji lema alamar har ya fashe. Kallonsa ya sauke kanta yana mamakin halinta na rashin tsoro. Gira ta ɗaga masa sai kuma ta lumshe idanu cikin son yin bacci. Ƙirjinta ya kalla ya ko kai musu wawaso, ta buɗe idanu da hanzari ta soma ture shi, ya riƙe hannayenta ya ware su yana mai son tura kansa cikin rigarta. Ta fashe masa da kuka. Sakinta ya yi ya rungume ta tsantsan. To na bari, yi baccinki. Wasa nake yi miki dama, ya ce da ita cikin rarrashi. Bacci mai nauyi ya ɗauke su a tare. Haka ya yi ta jinyarta har hutunsa ya ƙare na kwana 2n, ya koma bakin aiki ba tare da ya kuma samun damar kusantar ta ba. Zara kam ta tsorata da lamarinsa, shi yasa bata ƙara yadda ya kwana mata cikin ɗaki ba. Da dare yayi take kulle ƙofarta, sarai ya gane abin da take wa tsoro, shi yasa bai takura ba, ya bi ta da idanu kawai. A kwana a tashi ba wuya gashi har Zara ta yi sati 2 gidan Dr. Ahmad, kuma har time ɗin kulle masa ƙofa take yi duk dare. Hakan kuma ya soma cutar da shi, yasa yau ya baro ofis da wuri don ya ritsa ta ko ya samu relief game da azabar da mararsa take yi masa tun daren jiya. Ko da ya shigo tana kicin. A bakin ƙofar kicin ɗin ya ja birki, ta juya baya da alama wanke-wanke take yi. Sai motsa kai take yi a hankali. Mazaunanta su ma suna motsawa. Baitukan bege take rerawa cikin nishaɗi. Hannunsa harɗe a ƙirjinsa yana sauraron zazzaƙan muryarta cike da buƙatuwar son kasancewa da ita. Juyawa ta yi jin kamar ƙamshin turaren mijinta. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin ɗauke kanta ƙasa. Sannu da dawowa, ya office, ya patient? Ta furta in cracking voice. Bai amsa ta ba sai da ya iso ya manna ta da jikinsa ya miƙa bakinsa cikin kunnenta. Komi da kowa lafiya, amma dai mijinki ne yake buƙatar taimakonki. Ba don shi ba, da fatan zai samu. Seriously, I need you. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za.